Algafarta malam, don Allah muna neman sanin takaitaccen tarihin rayuwar Shehu Usmanu bin Fodiyo.
Dan Fodiyo, farkon rayuwar shi, shekarar shi 20 ya zama malami. Shi ne ya kai shi zuwa ga aikin gwagwarmaya. Ga ƙuruciya, ga gafin ilimi. A zamanin shi, sarkin da ke sarautar Gobir shine ainihin Babare, sunan sarkin kenan Babare. Waɗannan sarakuna ba karkace asali maguzawa ne, Hausawa ne musulmi, sai dai su koma suna yin abubuwan da yake babu bambanci da ayyukan maguzawa. Sannan wannan sarki na daga cikin abin da ya shahara da shi zaluntar musamman Fulani, wajen ɗora musu jangali da kwashe musu dabbobi babu gaira babu sabab. Idan ba Fulatani ya abu bai kai ya kawo ba, sai shi wannan ainihin sarki Babare sai ya sa a kama shi, kwashe waɗannan dabbobi nashi, shi ko aje ainihin a ɗaure shi. Don haka jabirin sarki, sai ka auna sarkin da ke zaluntar ƙabilun Fulani irin haka, a samu kuma wani malami ɗan shekara 20 ba Fulatani ya tashi yana wa'azi, ka gwada wannan karan da za a yi. Don haka suka fara bugawa, amma ba da jimawa ba wannan ainihin wato sarki sai ya mutu. Ya mutu ne a 1777, ina fatan an gane, 1777 ya rasu. Ana nan sai Bawa Jangwarzo ya ainihin karɓi mulki, wanda shi ko Bawa Jangwarzo daidai lokacin shi Dan Fodiyo ya ci gaba da wa'azi har ya kai shekara 40. Wa'azi ya wa'azi, Bawa Jangwarzo ya fara sha'awar wa'azin Shehu, har ya nemi Dan Fodiyo ya dawo ainihin Alƙalawa ya ci gaba da ainihin karantarwa da wa'azi. Aka gina wa Dan Fodiyo masauki a cikin gidan sarkin Gobir Bawa, yana karantar da 'ya'yan sarkin su Yunfa. To amma daga baya sai al'amari ya kai al'amari, jama'a suka fara ainihin wato karkatuwa zuwa ga Shehu. To da al'amari ya tsanani, sai ainihin aka fara zama ana sanya wa Shehu sharuɗa. Daga cikin waɗannan ainihin sharuɗa, idan Shehu bai kiyaye su ba, to babu shakka za a ainihin hallaka shi. Daga cikin sharuɗan shine daina wa'azi a jama'a, amma karatu ya koma karatun su, karatun allo. Daga cikin waɗannan sharuɗa, Shehu da jama'a shi su daina ɗaura rawan, sannan mata su ma suna sa gyale, su daina sanya ainihin hijabi. Shehu aka kirayi Shehu aka ce to idan talauci ne ya dame shi, aka tara biyar na ainihin zinare, aka ce gashi, ya je ya samu jali, ya ainihin haɗa riga ta Fulani kawai, ya ci gaba da ainihin harkar rayuwar shi tun da Bafulatani. Ka lura har yanzu akwai irin wannan kallon renin tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Sakamakon wannan, Shehu ya ce a wannan buhun kuɗi guda biyar a basu, amma ga abubuwa guda biyar da yake so a kiyaye mishi su. Na farko, a bashi da'awa zuwa ga Allah a duk inda yake so a ƙasa Hausa a bayyane. Na biyu, duk wanda ya so ya amsa da'awar shi, ba ma guje ne, musulmi ne, a bashi. Na uku, dukkanin inda Shehu yake a ƙyale shi, ka a rinka barazanar za a kashe shi ko shi ko mabiyan shi. Na huɗu, duk waɗanda sarkin Gobir Bawa Jangwarzo ya kama a sake su. Na biyar, haraji da ake ɗora wa mutane da jangali, to a ainihin rage, a yi musu adalci. Shikenan, sai sarkin Gobir ya ce ya yadda. Ashe wannan maganar ta yaudara ce, ba don komi ba domin Shehu ya saki jiki ainihin a kama shi. Ana cikin wannan ɗauki ba daɗin ne sai ala cikin iyawar shi a 1795 sai ya kashe Bawa Jangwarzo. Sai aka samu ainihin ɗan uwan shi Yakubu sai ya karɓi mulki. Yakubu ya karɓi mulki, ya ci gaba da ainihin mulkin ainihin wannan ƙasa ta Hausa. Makirci shi ma ba abin da ya sassauta daga cikin makirci ga ainihin Shifma. Sai dai dukkan waɗannan sarakuna suna yin makirci ne cikin hikima da dabarbaru a fakaice, ba sa fitowa ƙarara. Shi ma Yakubu ya ainihin wato mutu. Bayan da Yakubu ya mutu a 1795 ɗin, shi ya watanni ya yi a shekarar da ya karɓi mulki, a shekarar ya rasu, sai Na Fata ya karɓa. Na Fata shi ma ya ci gaba, ba abin da ainihin wato ya karu sai dai wulakantar da Shehu da ainihin ƙara mishi sharuɗa akan cewa bai yadda kowa ya yi wa'azi cikin almajiran Shehu ba, sai dai shi Shehun shi kadai. Shi ma kuma wa'azi ba wa'azi a jama'a ba, karantarwa a su. Sannan duk wanda bai gaji musulunci ba, to bai yadda ya zo ya karɓi musulunci a hannun Dan Fodiyo ba. Sannan kada wanda ya sanya rawani, kada matar da ta sanya ainihin hijabi. Haka ainihin Na Fata yi wannan irin bakin mulki. Shi ma tafiya ta tafiya, Allah maɗaukakin sarki ya hallaka shi. Allah maɗaukakin sarki ya hallaka shi ne a 1803. 1803 ya mutu. Tafiya ta tafiya sai Yunfa ya karɓa. Yunfa asalin shi ɗan sarkin Gobir ne Bawa Jangwarzo. Shi ma ya fara ainihin fito na fito da Shehu gaba da gaba. Hakikanin al'amari, shi Yunfa saboda wautar ƙuruciya da ɗanyantaka da rashin iyawa, shi ya yi wa Ɗan Fodiyo ƙarara ne. Don haka wata rana ya taɓa aikawa Ɗan Fodiyo ya zo. Ɗan Fodiyo ya shirya ya zo da shi da ainihin wato ɗan uwan shi Abdullahi da kuma wani abokin shi Dan Fodiyo ɗin mai suna Malam Umaru. Suna shiga fada sai aka buɗe musu wuta da bindiga irin ta waccan zamani. Ta ce galibi irin waɗannan bindigogi da kake gani, bindigogin toka.
Wanda maharba ke amfani da su na gargajiya. Amma Allah cikin ikon shi, sai wannan ainihin harsasai sai suka juya, sai suka ainihin wato koma kan shi Sarki Yunfa, har sai da ya kwanci ya jiya dangane da ainihin ƙonewa da kuma ainihin wato rauni da ya samu a jikin shi. Wannan lokaci ya yi daidai da 1804, a daidai lokacin da Ɗan Fodiyo ya ce, to gaskiya yanayi ya kai dole mu tashi mu kare kanmu. Wannan shine ya kai jihadin Ɗan Fodiyo. Amma in ba haka ba, Ɗan Fodiyo kun ji karantar da jama'a yake, wa'azi yake, kuma ba a kan an hana shi wa'azin ne ya tashi ya ce a yi yaƙi ba. A'a, a kan irin wannan yaƙin da ake musu shine ya ce su tashi su kare kansu. Don haka yaƙin Ɗan Fodiyo ba irin yadda malaman tarihi suke bayyanawa ba, daga cikin miyagun Turawan mulkin mallaka da makamantan waɗanda suka jahilci tarihi, ga su nan zankame a cikin ainihin jami'o'i da makamantansu, suna rubuta cewa talauci ne ya kama wannan Bafulatanin, shanu suka ƙare mishi, shine ya tashi ya bubbuge Hausawa da sarakunansu, ya ɗora 'yan uwan shi ainihin Fulani. Allahu akbar. A cikin bayanan da za mu gabatar ba da jimawa ba, za ka ainihin tabbatar da cewa wannan aikin na Ɗan Fodiyo, babu shakka akwai da yawa waɗanda ba ainihin Fulani ba sun taya shi cikin wannan aiki. Daga nan za ka gane ba aiki ne na Fulani ba. Shehu Usmanu ya ainihin yi hijira da shi da mabiyan shi kusan su 5,000 zuwa ainihin wani gari mai suna Gudu. A yanzu wannan ainihin wato gari na Gudu yana cikin ƙasar Nijar. Wasu kuma suka ainihin gudu zuwa ƙasar ainihin Kebbi. To a 1804 ne suka ainihin yi wannan hijira. Aka zo Shehu Usman ya zauna. Farkon wanda ya fara mishi mubaya'a shine ainihin Malam Abdullahi Gwandu, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Abdullahi Gwandu shi ya faɗi wannan magana da kanshi a cikin wannan littafi mai suna Diya'ul Hukami fi ma lahum wa alaihim min al ahkami. Bari ka ji abin da ya ce bayan da ya fara da alhamdulillahi al-munfarid bil hukmi wat tadbir المستبد بالقضاء والتقدير الذي شرع الأحكام للعباد وكلفهم بتنفيذها. Sai ce amma ba'adu, bayan haka, fa yaqulu al-faqiru ila Allah Abdullahi ibn Muhammad ibn Uthman, ya ce bawan nan mai buƙata a wurin Allah mai suna Abdullahi dan Muhammadu dan Uthman cewa yake: lamma manna Allahu alaina bil hijrati min biladil kuffar al fasaqa, yayin da Allah ya mana baiwa da yin hijira daga ƙasar kafirai fasikai, ahli Hausa, Hausawa, azzanadiqa, zindiƙai, wato arna, fi shaharillahil haram, a cikin watan Allah mai alfarma, Zilqa'ada, a cikin watan Zilqa'ada, sanata 219 ba'da alfin min al-hijrati nabawiyya ala sahibiha afdalus salati wa azka salam. Yace mun yi wannan hijira ne a shekara ainihin wato ta 1219, 1219 hijira, daidai da 1804 shekarar Bature kenan. Ya ce wannan hijira da muka yi, mun yi ta ne iktida'an bihi, dan koyi da Annabi, wa firaran bidinihi, mu kuma gudu da addinin mu da muke yi. Faja'ala al-kuffaru yaqtuluna al-muslimina alladhina yasiruna ilaina, sai kafirai suka rinka kama musulmi da ke tahowa gare mu, suna bugewa, suna kashewa. Wa yakuluna amwalahum, suna cin dukiyoyinsu. Wa yashinnuna al-gharati alaina, suna kai mana hari da farmaki. Fa bay'ana sayyida asrina, sai muka yi mubaya'a ga shugaban zamaninmu, almuhyi sunnati nabiyina, mai raya sunna annabinmu, Uthman ibn Muhammad, Uthman dan Muhammad, shaqiqi, ya ce shaqiqi na da muka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Wa kuntu bihamdillah awwal man baya'ahu ala ta'atihi ala alkitabi was sunna. Yace ni Abdullahi na gode Allah, ni ne mutumin farko da na fara mishi mubaya'a akan zan yi mishi da'a, amma a bisa Qur'ani da hadisi. Fawqa bainana wa bainal kuffari qitalu.
Ya ce yaƙi ne mai yawa ya faru tsakaninmu da kafirai. Waja'a ilaina taghiyatu jiyush, ya ce shugabansu shine Sarki Yunfa, ya tinkaro mu da tawagar yaƙi kaljibal, kama ainihin dutse. Fa hazama Allahu jiyusha, sai Allah ya rusa wannan tawaga ta su. Azalla bizalika jami'al kuffar, Allah ya wulakantar da dukkanin kafirai fi Sudan, a ƙasar Hausa, wa azza bi a ƙasar baƙaƙen fata, wa azza bizalika din, kuma Allah ya ɗaukaki addinin shi. Faqamat tawa'iful muslimina min kulli nahiya tuqatilu ta'ifata kuffari biladihi. Dan haka musulmin kowane gari a ƙasar Hausa sai suka tashi ainihin wato suna yaƙar ɗagutun garinsu, ila an fataha Allahul bilad, har sai da Allah ya buɗe wannan ƙasa ta Hausa, ya gyara ta da addinin Musulunci. Wa azalal fasad, Allah ya gusar da ɓanna. Faqasadtu ziyarata baitillahi haram, ya ce sai na yi nufin in ziyarci ɗakin Allah mai alfarma, in tafi aikin hajji kenan, in ji Abdullahi fa, ba Shehu ba. Wa nabiyihi alaihi salam, ya ce kuma ne nufin in ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa wasaltu ila ba'd ikhwanina almuslimina bi baladi Kano, ya ce sai na isa wurin wasu 'yan uwa musulmi a Kano. Sa'aluni an aktuba lahum ma yastadi'una bihi fil ahkam shar'iyya, sai suka neme ni in rubuta musu wani littafi da za su samu haske domin bin shari'ar Musulunci. Kaga wannan littafi, Diya'ul Hukam fi ma lahum wa alaihim min al ahkam. Na ji wani babban malami ya saka karatun shi a rediyon Nagarta, sai ku rinka samun ranaku kuna bibiyar ainihin lokacin, kuma kuna samun kasusuwa. Wannan littafi na daga cikin littattafan da Abdullahi ya rubuta waɗanda ke ɗauke da wannan tarihin. Kaji, yana da wahala ka je ka samu wannan tarihin a wani wurin kuma, don wannan gabar ko Bello bai tsaya ya fayyace ta dalla-dalla haka ba. Shi yasa na bi na karance mana ita gaba ɗaya, tun da tarihin gidan muke da ayyukansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato gafarta musu. Don haka jama'a, kun ji tarihin aikin nasu. To wannan mubaya'a da aka yi, sai aka rinka zuwa ana karɓan tuta, Shehu na sanya albarka ga ainihin almajirai, suna koma garurukansu. Umarun Dallaje shine wanda ainihin aka tura garin Katsina. Sarkin Katsina na wannan lokaci, lokacin da da'awar Ɗan Fodiyo ta je mishi, ashar yayi, ya ainihin yayyaga takaddar. Shehu Usman ya mishi addu'a irin addu'ar da manzon Allah ya wa Sarki Kisra. Sarki Kisra, da wasiƙar manzon Allah ta zo, sai ya yayyaga ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: "Ala mazzaqa Allahu mulkahu kama mazzaqa risalati." Allah ya yaga mulkin shi kaca-kaca da shi kamar yadda ya yaga wasiƙata. Sannan sai manzon Allah ya yi wata mu'jiza wadda ya tunkari duniyar tarihi, ya ce: "Idza halaka Kisra fala Kisra ba'dahu." Ya ce idan Kisra ya mutu, har duniya ta tashi ba za a sake samun Kisra a ƙasar Farisa ba. Waɗannan abubuwan biyu sun faru. Na ɗaya dai, Allah ya yayyaga ƙasar. Ƙasar Farisa a da ta ninka yadda Iran take a yanzu ninki biyar. Ga ta nan aka gugutsura ta, wasu ɓangarorin nata ma sun fada cikin ƙasashen Soviet, wato rusasshiyar tarayyar Soviet, ƙasashen Rasha da suka rushe da makamantansu. Wasu suka fada ƙasashen Iran, a Iraq, wasu suka fada ƙasashen Afghanistan, wasu suka fada ƙasashen India, wasu suka fada ƙasashen Turkistan. Da duk wannan yanki gaba ɗaya ƙasar Farisa ce. Ala mazzaqa Allahu mulkahu kama mazzaqa risalati. Allah ya yaga mulki. Tun da ya mutu har yau ba a sake samun wani sarki a ƙasar mai suna Kisra ba, kuma ba za a sake samu ba har duniya ta tashi. Haka Ɗan Fodiyo yi ainihin addu'a a Sarkin Katsina a wannan lokaci. Haka aka wayi gari Allah ya kata-kata da mulkin shi, zurriyar shi suka ƙare. Ba a iya gane su wane ne zurriyar wannan sarkin a yanzu a garin Katsina. Allah ya watsa su. Na biyu sai Suleimanu Dabo. Suleimanu Dabo shi ya karɓi tuta ainihin a garin Kano. Malam Musa shi ya zo ya karɓi tuta daga nan garin Zaria, a yanda Malam Modibbo Adama shi ya karɓa daga ainihin Fombina, inda aka fi sani da Adamawa a yau. Sai kuma Buba Yero shi ya karɓa daga Gombe. Sai kuma Yakubun Bauchi, shi kuma shi ne ya zo daga ƙasar Bauchi ya karɓa. To kaga Yakubu Ba Bafulatani ba ne ko kaɗan, kuma ba Bahaushe ba ne, kuma har yanzu waɗannan da ke sarauta jikokin shi ne, kuma cikin da'awar Ɗan Fodiyo ne suke, kuma ba Fulani ba ne. Ashe kaga da'awar ba ta Fulani ba ce, da'awa ce ta duk wanda ya je gamsu da gaskiya kawai ya bi. Kamar yadda aka samu Malam Dande daga ainihin wato ƙasar Nufawa, shi ya zo ya karɓi wannan tuta. Haka kuma Malam Abdul Alim shi ne ya ainihin karɓi tuta ta Wurno. Wannan ainihin ƙasa ta Wurno a wancan lokaci a ƙarƙashinta ne ƙasashen Ilori da ƙasashen Ibadan da wasu yanki na jihar Ondo a yanzu duk suke ainihin ƙarƙashi. Don haka duk wannan yanki daular Usmaniyya ce, ma'ana jihar Oyo da wasu ɓangarori da yawa na jihar Ondo a yanzu. Hakanan kuma ainihin aka samu Ɗan Tanko, shi ya karɓa daga garin Kazaure, a inda Malam Ishaka shi ya karɓi tuta daga garin ainihin Daura. Muhammadu Manga shi ne ya karɓi tuta daga garin Haɗejiya. Haka kuma ainihin Muhtaru Gwani, wanda ake ce mishi Muhtar Mahir, shi ne ya karɓa daga ainihin Misau ta jihar Bauchi a yanzu, a inda Ibrahim ainihin wato Zaki shi kuma shi ne ya karɓi tuta daga abin nan, menene yake da suna, daga Kwantagora, Kwantagora da ke jihar Naija a yanzu. Ibrahim Zaki shine sunan wanda ya karɓi tutarsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin saka musu da alkhairi. Shikenan ƙasa ta gyaru, aka ci gaba da yin addinin Allah, ana karantar da mutane. Shehu ya baiwa kowane almajirin shi dokar cewa mu ba sarakuna ba ne, amma jagorori ne na ainihin addini. Don haka Shehu ya yawaita rubuta littattafai, da kuma wanda shine babban profesan gidan, wato Malam Abdullahi Gwandu, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, suka yawaita rubuta littattafai akan ainihin hukunci da shugabanci da makamantan haka. Kaga dai littafin Usulus Siyasa, littafi ne da shi Malam ainihin wato Bello ya rubuta, ba don komi ba domin ya ainihin wato bayyana musu irin dokokin da ke kan ainihin mutane dangane da abin da ya shafi hukunce-hukunce da kuma jagoranci. Usulus Siyasa, Malam Bello ya rubuta. Sannan Diya'ul Umara fi ma lahum wa alaihim min al-ashiya, Malam Abdullahi har wa yau ya sake rubuta wani littafi, ya sa mishi Haske ga Masu Sarauta, dangane da irin darajojin da suke da su da kuma irin nauyin da yake a kansu. Haka ya sake cewa Diya'u Ahlin Rashad fi Ahkamil Hijrati wal Jihadi was Sunna fi Siyasatil Ibad. Masu neman shiriya, to ga hukunce-hukuncen hijira da jihadi da kuma sunna wajen jagorancin ainihin jama'a. Jama'ar Musulmi, waɗannan mutane sun kai matuƙa wajen rubuce-rubuce dangane da fannonin aƙida, tauhidi da abubuwan da suka biyo baya irin fikihu, Larabci da makamantansu. A ƙashin gaskiya, saboda Allah, wannan na daga cikin manufar da ta sa ni da irina muka ce dole ne mu tashi mu yaɗa waɗannan littafai wajen fassara su da Hausa da Turanci da kuma ainihin buga su a zamanance, tare da kuma ci gaba da karantar da su da kuma yaɗa su akan fasahar zamani ta intanet. Wanda wannan aiki, jama'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka mini zuwa cikin azumin nan na ci ƙarfin shi da ikon Allah, wanda a kintse yake yanzu da za mu iya buga shi. Kuma in Allah ya so, mun danka kuɗi a hannun babban malami, Malam Mashhur a ƙasar Jordan, domin ya buga mana waɗannan littafai bugu na zamani, insha Allah. Kamar yadda kaji na ce, majmu'a ce, wato tattaruwar littattafai ne nasu 'yan ƙanana ƙanana da kuma masail. Sa'an nan daga baya kuma, bayan na ga na ci ƙarfin wannan aiki, sai na tinkaran ma manya-manyan littattafan gidan, irin Diya'ut Ta'awil, wanda na ce muku malami na a Sheikh Abdul Ali, Allah gafarta mishi, ya yi aikin ta hakikin shi. Gaskiyar lamari, wasu mahassada ne suka batar mana da wannan littafin lokacin a Kano. Ya gama rubuta littafin, Indiya ne malamin, da rubutun hannun shi ya gama gyaran littafin, ya ɗaɗɗaure shi haka da igiya har mujalladi 16.
Sai wasu mahassada, dama mun ji labarin suna cewa muna nan ɗin wani Indiya zai zo ya abin da bamu yi ba. To cikin hikima sai suka aiko wasu almajiran su cewa a ba su a su duba. To shi kuma saboda tsarkin zuciya yana ganin babu wata matsala, sai ya ɗauka ya ba su. Da aka je bayan lokaci sai aka ce ainihin ya ɓata. Wannan yana daga dalilan da ya sa mishi ainihin ciwon zuciya. Ƙarshe dai rasuwa ya. Akwai littafi da ya ta haƙiƙi, wannan aka yi marmaza aka buga har ya karantar da mu, Fara'idul Jalila, akan ilimin ulumul Qur'an ne. Na taɓa karantar da wasu ɗalibai a garin nan da jimawa. To wannan aikin shine muka tashi a yanzu muke ɗan yi da gwargwadon ikonmu, duk da mu ɗalibai ne ba malamai ne ire-iren waɗancan ba. Sa'annan da kuma littafin shi da ya rubuta shi Malam Abdullahi, ya sa mishi Kifayatu Du'afa'i Sudan. A lokacin da ya rubuta Ziya'ut Ta'awil, sai malamai da ɗalibai suka ce wannan littafin fa ya fi ƙarfin su. Shine sai ya rairaye shi, sai ya mai da shi sifar kamar yadda kake ganin Jalalaini ko Raddul Azhan. Sai aka ainihin buga shi da rubutun shi na hannu haka tintime mai guda. Daga baya Malam Sunusi Gumbi, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ɗauka a maɗaba'ar shi ta Kaduna, ya buga littafin a cikin mujalladi biyu, Diya'ut Ta'wil. Akwai dai littattafai masu ɗimbin yawa waɗanda waɗannan bayin Allah suka rubuta. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta.